Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan sabon bidiyo. Idan ya kasance baka yi mana subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Mun gode. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka yi mana share domin wasu masu amfana. To, kamar dai da ka gani a title na wannan bidiyo, zan nuna maka hanyar da za ka samu kuɗi ta cikin wani application, ko kuma ma in ce za ka samu kuɗaɗe ta cikin wani application. To, zan bar maka link a description na wannan bidiyo domin ka je ka ɗauka, sannan ka shiga, zai kai ka Play Store, ka yi installing ɗin application ɗin. Bayan ka gama installing, sannan ka je ka shiga ka yi open ɗin application ɗin. To, bayan ka shiga ka yi open, kana buɗe shi zai kawo maka wuri ne kamar haka. Gashi nan zai ya nuna min akwai account a kai, bari in taɓa "This is no me". To, gashi nan, sai ka tattaɓa arrow nan, ga nan "Get start". Kana taɓa, ga "Register an account", ga login. Ka taɓa "Register an account". Gashi nan shine a sama za ka gani. Gashi nan na zagaye ma shi domin kar ka samu matsala. Gashi nan za ka ga "An individual", sai ka taɓa shi. Gashi nan "As an individual", sai ka taba shi. Kar ka shiga "As an company". To, gashi, sai ka rubuta sunanka a farko. Gashi nan last name, sunan babanka, email, sannan sai ka sa number wayanka. To, sai ka dan taba wurin nan, ka zaɓi ƙasan da kake, domin ko a wani ƙasa kake sai ka zaɓi ƙasan da kake da number ya hau. To, gashi, sai ka rubuta. Gashi nan, idan ka rubuta last name, ka rubuta email kamar haka. Gashi nan, bari mu rubuta email ɗinmu kamar haka. To, sai ka saka number wayanka, ko kuma ka fara saka country tukunna. Gashi dai kamar haka, muna gani muna yi normal normal. Sai ka taɓa wannan ɗan arrow, kana taɓa zai kawo mana. Mafi sauƙi kawai ka yi searching idan domin ka ga ƙasan da kake. To, na Najeriya ne, na taɓa, ka gani. To, sai referral by, sai ka rubuta Arewa Tech TV. To, kana rubutawa shikenan, sai ka zo ka zaɓi password ɗinka. To, password ɗin ya kasance ka haɗa su hash, A babba, small letter and capital letter, sannan ka haɗa da numbers duka, kuma ana buƙatan ya kai guda takwas. Idan ka haɗa, idan ya yi daidai, za ka ga dukansu an yi good, an saka green. To, gashi nan mun saka, yanzu ya riga ya yi. To, bari sai mu taɓa "Create my account". Gashi nan a ƙasa, sai ka taɓa shi. To, kai tsaye kana taɓawa kamar haka, za ka ga gashi nan yana loading domin ya wuce da mu idan babu wani matsala. To, gashi nan zai nuna ma "Verify your account". To, za a tura ma wasu nambobi guda huɗu ta cikin Gmail ɗinka domin ka ɗauko su ka saka su a nan wurin. Idan baka saka ba, bai taɓa wucewa ba. To, dama ya kamata a ce email ɗin yana kan wayanka ne wanda za ka saka. To, gashi nan, bari mu koma. Ba sai ka tsaya ka jira shi ba, sai ka shiga. Idan bai fito a saman wayanka ba, sai ka je ka ɗauko shi. To, gashi nan muna shiga domin mu ɗauko shi. Gashi nan, bari mu je mu shiga. Gashi nan, ka gan shi, an turo shi. Bari ya gama loading ya buɗe domin mu je mu za ka yi gasa. Gashi nan 7654, za ka gan shi. Gashi nan, naka daban za ka gani. To, amma na a wuri ɗaya za ka ga an saka shi. Ga sunan, sai ka zo ka saka kamar haka. Bari mu rubuta namu 7654. To, gashi kana sakawa kai tsaye za ka ga gashi nan yana nuna maka account ya riga ya yi, account created. Sai ka taɓa "View dashboard". Gashi nan kana gani, za ka ga yana nuna ma congratulation ɗin nan. To, kana taɓa "View dashboard", zai shigo da kai farko cikin application ɗin. Ga nan wuri za ka gani sama abinda za ka fara yi, za ka yi verify. To, gashi nan za ka fara Sakawa sai ka taɓa shi ma successfully. To, sai abu na biyu, sai BVN. Sai ka zo ka saka BVN ɗinka kamar haka, sai ka rubuta BVN a sama. Sannan sai ka zo ka saka bankin da aka buɗe da wannan BVN ɗin mai sunanka. Sannan sai ka saka account number a ƙasa. Gashi nan muna rubutawa duk dai domin kar a samu matsala wani. Idan kana sawa, idan daidai ne, aka ga har da sunan bankin ka a ƙasa, sannan kuma ga good, sai ka taɓa submit ɗin nan. Idan ka taɓa verify, kana taɓawa shi ma zai nuna ma zai yi processing, dan shi ba lokaci ɗaya yake gamawa ba. Idan ka yi sau ɗaya bai yi da wuri ba, kawai sai ka shiga inda aka rubuta "Share better username". Gashi nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Gashi nan, shi da aka taɓa shi ne na uku kenan. To, sai ka rubuta username ɗin da kake so ya fito a jikin referral code ɗinka. To, yanzu tunda muna da Arewa Tech 1, bari mu saka kamar haka. Sai ka taɓa 2. Yanzu bari mu taɓa, sai ka taɓa inda aka rubuta "Check available" ɗin nan. To, idan baka taɓa ba, bare idan ka taɓa, idan babu wanda ya ɗauke shi, sai aka ga ya nuna good. Sai ka taɓa change, saving change. Gashi nan, kana taɓa shi, shi ma kai tsaye za ka ga yayi successfully. To, za ka ga yanzu sauran verify phone number da linking in social platform. Yanzu number waya kuma verify ɗin shi, shi ma mai sauƙi ne. Kana taɓawa zai shigo da kai wuri kamar haka. Sai ka taɓa inda aka rubuta verify ɗin nan. Gashi nan na nuna ma. Kana taɓawa zai nuna ma an tura lambobi guda huɗu ta cikin wayarka. To, shi ma kana ɗauko shi ka saka, shi kenan. Kamar haka, gashi nan mun saka. To, kana yin haka kai tsaye za ka ga yayi successfully. Sai ka taɓa back domin ka koma. Za ka ga yanzu sauran guda biyu, za ka yi linking ɗin social media, ko Instagram ɗinka ko kuma Twitter. To, yanzu sai ka taɓa link social media domin ka je ka yi linking da su. Bayan ka gama, kai tsaye yanzu mun riga mun gama, zai kawo ka wuri kamar haka. Za ka ga idan ka taɓa funding, za ka ga ya nuno maka, gashi nan, ga nan account number sun baka. To, sai ka je ka tura 500 da naira 20. Idan ka tura, ba wai za ka saka kuɗinka ba ne a take za ka ƙara cire kuɗinka bayan ka saka. Kawai zai verify ne, shikenan, ka riga ka gama komai, ka saita komai na cikin account ɗin. Kana sawa ka ɗauka account number, gashi nan za ka gani Providus Bank, ga sunanka ne, sunan bankin, sun buɗe ma banki ne da shi. To, sai ka ɗauka account number domin ka je ka tura kuɗi. To, yanzu mun ɗauka, yanzu mun tura kuɗi ta ciki domin ku ga yadda za ka yi har ka samu wannan garaɓasa. Ba wai kuɗinka za ka bar shi a ciki ba ne, sai dai kana so. To, yanzu mun riga har mun tura, bari mu koma back domin ku ga yadda za ka yi. To, kai tsaye za ka yi back domin ka gani. To, kai tsaye gashi nan mun yi back. Yanzu kana gani, kana ɗan yin refresh, gashi nan har 520 ya shigo. To, kana gani, gashi nan za ka ga inda aka kana taɓa more ɗin nan, ga nan inda aka rubuta "Invite friends". To, kana shiga wurin kai tsaye, idan ka yi referral ɗin mutum ɗaya, abin da za ka gani kenan. Za ka ga gashi nan mutum ɗaya an baka ₦300, shi kuma wanda ka gayyata za a bashi 500 bayan ya yi verify. To, amma na kuɗin bare yanzu kuma ka ga kuɗinka a nan wurin, sai ran 1 ga wata kafin kuɗin ya sauko zuwa asalin wallet ɗinka. To, kuma cire shi abu ne mai sauƙi. Kawai za ka shiga inda aka rubuta withdraw, kawai za ka saka account number ka da sauran bayanai, ka cire kuɗinka lafiya ƙalau, babu wani matsala, kuɗinka zai fita. To, mun gode, mun gode da kallon bidiyon da kuka yi. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba idan Allah ya kai mu.